Assalamu alaikum al'ummar Najeriya gabaki.
Wannan cuta da ake wa laƙabi da COVID-19, ko kuma in ce coronavirus, gaskiya ce.
Ya kamata a ce mu bi dokoki da hukumar lafiya ta tsara mana. Mu yi haƙuri, mu zauna cikin gidaje.
Sannan kuma mu yawaita wanke hannayenmu
da sinadarin sanitizer ko omo ko sabulu.
Sannan mu guji taɓa bakinmu ko hanci ko idanu.
A lokacin da ka ji atishawa, mu yi amfani da kwiɓin hannu ko toilet paper
ko handkerchief yi amfani da su. Idan har ya yi amfani da su, sai ya je ya zuba a dustbin, sai ya sake ɗauko sababbi domin sake amfani da wa'innan.
Mu guji shiga cunkoson mutane.
Idan kuma fita ta zama dole,
Mu ba da tazaran mita 3
ko sama da haka tsakanin kai da abokin zamanka.
Wanda yake jin zafin zazzaɓi ko tari
ko sarƙewar numfashi, kai maza maza ka kai kanka asibiti.
Sannan idan ka dawo daga tafiya daga ƙasashen da ake wa zargi da wannan cuta ta coronavirus,
Killace kansa
na sati 2 domin kula da lafiyarka.
Ya mu 'yan Najeriya, ko mun san ƙasashen da suka fi mu ci gaba da komai na rayuwa, coronavirus ta yi musu raga-raga, ballantana mu 'yan Najeriya.
Ya ku al'umman Najeriya, mu haɗa kanmu, mu miƙe tsaye, mu yaƙi wannan annoba da ta zo mana, sannan mu kasance masu yawaita addu'a.
Mu sani cewa ranar sallah muhimmiyar rana ce a gare mu. Muna iya farin ciki da iyalanmu a gidajenmu, ba sai lalle mun shiga cinkoso ba.
Wannan saƙon barka da sallah ne tare da fatan alkhairi daga Alhaji Bashir Safiyan.
Bashir Safiyan ka haye,